Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shi ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gaito muku masana da fitattu ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da zilmar ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe na kan jagoranta. To a yau a cikin shirin namu na wannan rana za mu yi duba ne akan abin da ya shafi harkokin siyasa da kuma shugabanci na gari a Najeriya, musamman yadda demokaradiyya ta fara samun gindin zama a ƙasar, wato tun bayan dawowar wannan jamhuriya ta wato huɗu ko ta biyar ma da muke ciki a yanzu a wato Najeriya. Za mu yi duba ne tare da matashin ɗan siyasa a jam'iyyar APC wato mai mulki, kuma wanda ya taɓa kasancewa mamba a majalisar yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa a 2023, wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda ba bakonku ba ne ba, ya saba shigowa shirye-shiryen Kaftan da dama. To injiniya, barka da shigowa wannan shiri.
To assalamu alaikum, barkamu da sake.
To wa alaikum salam. Idan ana maganan shugabanci na gari a dimokuraɗiyya, wasu suna ganin cewa kamar Afirka, ba ma Najeriya ba, ba mu kama hanyar dimokuraɗiyya ɗin nan ba. Akwai gibi da yawa da ya kamata a ce Najeriya da sauran ƙasashen Afirka sun kwaikwaya. Amma kai a mahangarka, ya ka kalli tsarin? An kama hanyar ɗabbaka dimokuraɗiyya ɗin kamar yadda ake fafata ta a ƙasashen da suka ci gaba?
To alhamdulillahi, kasancewa yadda demokaradiyya take tafiya a duniya gabaki ɗaya, kuma idan ka duba mu Najeriya muna da addini guda biyu da ko kuma guda uku wanda ma ba su da addinin wanda suke yi. Sannan kuma za ka ga akwai bambancin kabilanci, kabilu da yawa da kuma al'adu muna da su fiye da wasu ƙasashe a mafi yawa. Za ka ga idan ka ɗauki irin su Sudan, za ga su yaran su guda ɗaya kuma ƙabilu guda ɗaya, amma za ga ana samun matsaloli.
matsala,
To Najeriya dai alhamdulillahi, siyasa ta samu gindin zama tun daga 1999 zuwa yau. Za ka ga yadda ake kamun ludayi, wani ɗan kudu zai fito kuma a mara masa baya, ɗan arewa ya zo a ce wannan lokaci ne na wannan da zai wani ɓangare.
Shirin karɓa karɓa.
Shirin karɓa karɓa ya yi matuƙar tasiri a Najeriya, kuma ya haɗa kan 'yan Najeriya cewa lokaci na nan zuwa, wannan ma lokacinsa na zuwa. Wannan dama ita demokaradiyya abin da ake santa shine ake magana dividend of democracy, wato roman demokaradiyyar. So kowane ɓangare ya samu wannan roman na demokaradiyya. To abin da muke duba, Najeriya ta zama a zakaran gwajin dafi a irin wannan kamun ludayi na demokaradiyya, musamman zuwan shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Saboda idan ka duba a baya za ga 1999 zuwa 2007 za ga tsohon soja ne wanda ya ja ragamar. To amma an samu yanzu democrat wanda cikakken ɗan siyasa ne, wannan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To ya ba ta muhimmanci, za ka ga yadda yake
Amma kafin shi an yi wanda suke tsantsan 'yan siyasa ɗin kamar Yar'adua.
Kamar misali shi Yar'adua, za ga malamin makaranta ne ya shigo cikin siyasa, amma shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu za ga ɗan siyasa ne cikakke. Magoyan bayan su Abiola, MKO Abiola, wanda zunzurutu 'yan kasuwa ne, 'yan siyasa ne, kuma sun ba da ƙarfi kuma sun fafanta a demokaradiyyar farko na nuna cewa su suka ba da ƙarfinsu da dukiyarsu don su ga sun karɓi mulki ma a hannun sojoji a yi a farar hula. To yau Allah ya waye gari wannan bawan Allah ya zama shine shugaban ƙasar Najeriya. Bayan ya yi gwamna a Lagos, ya dawo yanzu Allah ya taimake shi ya zama shugaban ƙasa. Kuma irin aikin da ya bujuro da yanda yake tsayawa, duk da dai shekaru sun ja, amma kuma kwakwalwar tana yanda ya kamata.
aiki
Domin ka duba duk abin da ya tsawatar, mutum ne wanda ba zai ba da aiki ba kuma ya koma ya zira ido ya ga mai aikin ya aiki. To sai dai ku yi aiki tare da kai da shi. Kuma wannan duk abin da yaƙin neman zaɓe da muka fita tare da shi, duk abin da yake faɗa kenan zai iya yi. Wani za ga ma ba ƙarfin yin magana, amma zai ba da kwatancen yadda idan ya zo cikin mulki, saboda ba a taɓa yin kamfen Wanda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi ba, wanda yana yaƙin neman zaɓe kuma yana town hall meeting, zai zauna da mutanen gari ya ji menene bukatunku, ko kuma wannan jihar menene ma'adanan ƙasa da take da shi a wannan jihar, yaya za a nuna mata yadda za ta fitar da wasu sinadarai, ko da bata samu allocation na federal government ba, za ta iya riƙe kanta da kanta. To wannan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi kaɗai ne shugaban da yake yin yaƙin neman zaɓe kuma a lokaci ɗaya yakan zauna da masu faɗa a ji na wannan jihar, ya zauna ya ji menene matsalar ku, ta yaya kuke za ku a matsayin wannan jiha ta jiha ba tare da federal government.
Tunda ka kasance a cikin wannan jirgi na yaƙin neman zaɓe a bara, ka natsu kenan, ka gamsu alƙawuran nan da aka ɗauka ana bin kansu daki-daki?
Eh, alhamdulillah, ba ni kaina ba ma, mutane na 'yan ƙasa, ranka ɗaya, sun aminta da kamun ludayin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, yanda ya tasau ma a ranar farko ma ta rantsuwarsa.
Sun gamsu.
Za ka ga gagarumin abin da wannan cire tallafi na mai wanda ake zaton gaskiya ne ko ƙarya ne ma, yaya kuɗin suke tafiya, ta ina suke, me amfana da ɗan Najeriya ke. To amma yanzu gashi nan wannan kuɗin da ka gani a Najeriya tana da kuɗi yanzu a yanda ya kamata. To amma shugabanni ne wanda za su gudanar da wannan kuɗin har ya je mutumin ƙauye wanda yake akwati, tun daga a federal government a ce ya tafi local government, ya bar jiha ya je ward, ya tafi har akwati wanda ya dangwale, ya ga ya samu wannan roman demokaradiyyar. To wannan shine abin da muka rasa, saboda in ka duba za ka ga akwai badakaloli daban-daban da yanzu a cikin aikinsa da yake yi, baya bacci, ba dare ba rana. Da an yi dan Najeriya ya ihu cewa kuɗinsa sun zirare ta wani waje, zai tashi ya bincika ga ta ina ne suka zirare. In an samu wani abu, za ka ga ya tsawatar har an dakatar da wani, a san yadda za a ci gaba da gudanar da mulkin.
To akwai, bari mu ɗauki waɗannan matakai daki-daki, mu kalli shari'u a kotuna da aka yi. Farko mu fara ma da ita kanta shari'ar tasa wacce ya wato ta kawo ƙarshen jayayyar da Atiku Abubakar da Peter Obi suka yi ta yi. Ya ka kalli sakamakon shari'ar kotun koli duk da zarge-zargen jabun takarda da sauransu? Ina jin wancan lokaci mun yi magana da kai kafin a yanke hukuncin.
Gaskiya ne, magana dama guda ɗaya ce ita a kullum, da yake ni ba lauya ba ne, amma na kan so in ɗan ba da tsokaci kaɗan da abin da na sani game da kotu.
Lauya ba ne,
Ita a kullum, a Malam Umar, ya kamata a duba ita kotu saɓanin hankali ce.
Haka ne.
Duk yadda kake tunanin kotu zai ta Yawa, baka san abin da za ta haifar maka ba.
Mace ce kawai da ciki.
Za ka ga akwai inda a wasu za su kawo ƙorafinsu kafin lokacin zaɓe, wasu kuma za su kawo bayan zaɓe. To duk irin waɗannan abin kotu tana duba ta gani. To mu lokacin na gaya maka cewa ko gizau mu 'yan jam'iyyar APC, saboda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana wajen gwamnati, ba wai kawai zira gwamnatin ido. Ka san an ce ko da ka football field kana kallon 'yan bal, wanda yake waje ya fi ganin abin da yake faruwa na lapses na 'yan players da suke ciki. To shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da wannan dama, yana wajen gwamnati yana kallon yadda gwamnati take tafiya, wa za a cire a sa a can a samu wani abu amfani mai kyau, ni idan na zo na tsaya a can gurin zan samu abin da nake nema.
Haka ne, gaskiya.
To duk irin abin da ya duba ya gani cewa yana zuwa falle ɗaya yewa wannan takara kuma ya zama shugaban ƙasa. Akwai zaka ga manya-manyan masu kuɗi, manya-manyan 'yan siyasa sun yi, ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, ya yi gwaji har sau uku, wanda a na hudun ne da ya samu taimakekeniya tsakaninsa da yankin Yaraba, aka samu wannan damar zuwa shugabancin Najeriya.
Haka ne, ne ya samu.
To kaga shi kuma da yake yana da nazari, mutum ne wanda gogagge ne, bai nema ko sau ɗaya ba, amma ranar da ya nema Allah Ubangiji ya bashi, saboda yana da fikira da sanin ya kamata da ya za a yi abu.
Bai nema ko sau ɗaya ba.
To shi yasa muka ga
Amma wasu na ganin kamar ya san murɗa-murɗa ne na tuggun a siyasa. Kai ba ka son ka yi magana kan wannan.
Eh, to ai dama ita haka take dama, ai siyasa yan zamba ce. Ya kamata ka gane cewa menene tugunta, menene sharrinta, meye daɗinta. To duk irin waɗannan abubuwan ka jawo kuma wanda zaka faranta rai, kuma wanda ka san cewa ba su da wani abu da za su iya kyautata ma, dole ka ajiye su a gefe guda ka yi amfani da saboda shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yan adawa ma bai bar su ba.
To.
Zai iya shiga jikinsu kuma ya nuna siyasa ba da gaba ake yin ta ba, ana ilimi ne na irin waɗannan abubuwa. Za ga yanzu an samu gaci har a cikin kotu.
To mu kalli sauran wato shari'u da aka yi na gwamnoni da suka yi ta ɗauka hankali. Ban yi zaton dai a Jigawa tana da irin wannan matsala ba na kotu har kawo yanzu, amma makociyarku ta Kano, wacce ma hankalin al'umma ya fi karkata a kanta, an kammala waɗannan shari'u, illa su Nasarawa da jihar Kebbi da Sokoto wanda ana shirin a yi bahasi ko a bada a hukunci a kansu. An yi ta surutai cewa gwamnatin nan tana da ta yi likimo ne ta riƙa ƙwace kujerun 'yan adawa a kotu bayan al'umma sun yi wahala sun kada kuri'a. Kai yanzu ya ka kalli hukunce-hukuncen kotun koli da kuma irin abin da ya cancanci wato yabo a ciki da na suka?
To Malam Umar, in ka tsaya ka duba ka ga ita kotu, lokacin da ake kotu za a tattauna tsakanin alkalai da alkalai idan an kawo matsala na irin wannan zaɓe a wata jiha. So amma kuma akwai fita daga cikin kotu, za su iya zaunawa su ce akwai wani abu, case the same abin da ya faru a Kano ya taɓa faruwa a Bayelsa.
Eh, haka ne.
Ya aka yi wannan abin, ga yadda aka yi aka fita. To za a iya ɗauko wannan abin a ba da reference na wannan. So idan ka duba, Kano ita ce tafi zama ƙalubale na shari'ar saboda ta ci shari'a, ita jam'iyyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu APC ta ci Guda biyu.
shari'o'i har biyu.
To na ɗayan ana ganin kawai bayyanawa za a yi. To kaga shari'a saɓanin hankali, duk an riga an ba da cewa jam'iyyar APC za ta ci wannan mulki saboda shi shugabanta na ƙasa ɗan jam'iyyar ne. To amma da yake Asiwaju mutum ne mai dattaku, mai sanin ya kamata, gogaggen ɗan siyasa ne, sai ya ƙi sa hannunsa a ciki, ya ce shari'a ta je ta yi aikinta da ya kamata. Kaga a sami synergy tsakanin judiciary da executive kenan dan a gudanar da
Amma an tabbatar bai sa hannun nasa ba?
An tabbatar bai sa hannun nasa ba, saboda in ya sa hannunsa, ai dan adam ne, zai so a ce Kano guri ne guri ne wanda ba a so a ce an rasa shi a matsayinka na shugaban kasa, a ce wata opposition party ta ɗauki Kano, saboda wani waje ne wanda yake determining factor na winning election. To shi yasa ba za su Akwai ƙuri'u wanda suna da muhimmanci ga ɗan takarar shugaban ƙasa.
Wato akwai ƙuri'u.
To rashinta ba ƙaramin illa ba ne a garin.
Wato da zai sa baki dai, da zai so jam'iyyarsa ta
Da zai, saboda mutumin da ya ci kana 2-0, kuma sannan rana guda ɗaya a zo a ce ka ci 3-2, ka yi winning ga baki ɗaya, ka ga abin ko da a ce an yi haka din, gwamnati ce, ba abin da ba za ta iya ba. To amma mun jinjina masa, mu 'yan jam'iyyar APC din, zaman lafiya shine ai siyasar. Idan ka duba, an ba al'ummar, ai siyasar ma ba za ta yi ba. To amma ya kau da kai, ya nuna cewa a yi abin da ya dace, ba wai a ba jam'iyyar ANPP ba, a'a, kotu ta yi abin da ya dace ta gani. Kuma kotu ta duba ta ga cewa a ƙuri'a guda 165 da aka haramta wa wannan jam'iyyar, kuma daga INEC, INEC ta ba da ba'asin cewa ita ce ta wannan ballot paper ɗinta ne.
biyar,
Rashin stamping wannan kuskure ne, za a iya samu a ko'ina akwai alteration, ƙari ko rage, kuskure ko rashinsa, saboda yawan abin. To sun amince dan dimokuraɗiyya ta zauna da gindinta, ya zamanto cewa ita kanta INEC is an independent body da za ta iya bada judgment, final judgment, cewa ka ci zaɓe, a yarda da shi. To wannan an yi amfani da wannan an ba jam'iyyar ANPP. Na ɗaya kenan. Na biyu, an yi magana cewa shi ɗan takarar Abba Gida Gida, shin ɗan jam'iyyar wannan ne, ANPP ɗin ne, ko ba ɗan jam'iyyar ba ne? To kaga wannan sai ka duba akwai pre-election matters. Ya aka yi tun lokacin da ya shiga jam'iyyar har ya zo aka yi zaɓe ya ci, ba ku taɓa gane cewa ba ɗan jam'iyyar ba ne sai yanzu bayan ya ci? To kaga wannan za a iya suspending ɗinsa.
Pre-election ne.
Pre-election ne. So duk irin waɗannan abubuwan idan ka duba su Zamfara.
Kuma an ce in kai ba dan jam'iyya ba ne ma, ba ruwanka da harkokin cikin gidan.
Cikin gida, yawwa. To kaga duk irin waɗannan abubuwan akwai ƙanshin cewa za a yi, su ma za su iya samun nasara. To abu dai gashi nan, shugaban ƙasa bai nuna son zuciya ba saboda dattaku da nuna kima da siyasar ta ɗore A Najeriya, kamar yadda kai magana a farko. To muna ganin a Najeriya mun zama zakaran gwajin dafi a demokaradiyya a Afirka, a duniya ma gabaki ɗaya.
A kwanan nan tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida ya yi maganganu inda yake bayyana dalilin da ya sa ma soja ba zai iya sake dawowa mulkin Najeriya ba ta ko ta wani fuska, demokaradiyya ta zauna. Ka gamsu da maganganun nasa? Ka san wani lokaci soja sukan yi likimo idan al'amura sun taɓarɓare. Mun dai ga yadda makotan ƙasar nan suka yi ta samun irin wannan canje-canje na juyin mulki.
Gaskiya ne. Kuma dama idan ka duba za akwai tararrabin makotanmu da suke samun wannan juyin mulki, rashin yin adalci a cikin irin waɗannan abubuwan da kuma rashin lura ita shari'a da kuskure da ake samu na duk 'yan adam ne, bayan da ba za a iya samun wani kuskure ba, amma suna jajircewa su ga idan ka duba shi kansa alkali na ƙarshe, sai da bayan ya ba da judgment ɗinsa, sai da ya yi nasiha ga kotu, ƙananan kotu na baya, cewa da su kiyaye, su rinka duba kuma su rinka zurfin tunani kamar na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, saboda shi mutum ne mai zurfin tunani.
Ya kafa misali da haka ko kai ne yanzu kake kafa misali da shi alƙalin ya
Idan aka ce mai mutum mai zurfin tunani, ba wanda nake ka sai hankali ya kawo, saboda na ilimin sa.
kai hankali To na ɗauka alƙalin ne ya
Alƙalin ne da ya ce su rinka yi. To ni din mutum mai zurfin tunani ba wanda nake kawa sai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, domin da na gaba kake ganin zurfin Ruwa.
ruwa.
To shi kullum abin da yake duba kenan. Kuma a nan na taɓa gaya ma cewa he's a crisis manager. A lokacin da ake tada fitina ƙasa, shi kuma lokacin kwakwalwarsa take aiki.
Shi a lokacin
Wannan shine abin da mun nake so wani baiwa da Allah ya bashi.
Wani baiwa da Allah
Duk sanda fitina ta zo, to shi kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu lokacin fikirarsa da basirarsa take shigowa har ka ga ya daidaita wasu abubuwa. To nan gaba za ka ji abubuwan ma da
To shi alkalin ya gargaɗi ƙananan kotuna da su riƙa tantance abubuwa kafin su yanke hukunci.
Gaskiya ne. Abin da ya gargaɗe su, su kiyaye, su zama masu zurfin tunani wajen yanke shari'a. Saboda haka shari'a ba guri ba ne na wasa, guri ne wanda za a yi amfani da rayuwar ɗan adam. Wani zai iya rasa rayuwarsa ba tare da ka sa masa bindiga ba ko ka ci ka yi masa wani abu, amma irin wannan sai mutane su rasa rayuwarsu. Kuma ana so demokaradiyya ta ɗore a Najeriya da Afirka da duniya.
Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kamar a matsayinka na wanda ɗan tsohon jihar Kano ne ma za a ce Jigawa tsohuwar jihar Kano ce, akwai wasu darussa da shi Abba Kabir Yusuf ya kamata ya koya daga wannan fargaba da matsalolin da ya fara samu na rashin nasara a kotuna biyu, kuma a ƙarshe Allah ya bashi nasara, musamman wajen gudanar da jihar Kano ɗin?
Eh, akwai darussa da yawa da zai iya kiyayewa. Zai gane cewa a komai nasara takan zo gurin Allah Subhanahu wata'ala. Sannan azarbaɓi da yanke hukunci da fushi akan wani abu a dangane da jagorancin al'umma ba shi ba ne abin da ya dace. Ya kamata a ciza, a hura, a busa. To duk irin waɗannan abubuwan zai duba ya gani, kuma zai za ko mutanen Kano da su idan suka fito zarge-zarge da aka rinka yi na ko shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa yana da hannun ƙwace wannan jiha ya baiwa
To wanda ke shirin nitsawa ne a ruwa, ko an ce ko takobi ka bashi zai kama.
To kaga kuma alhamdulillahi su 'yan jam'iyyar, shi kansa Abba Gida Gida ya fito ya yi wannan godiya da bakinsa, a gode wa shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa.
Ya ce bai sa musu baki ba.
Wannan sun jinjina masa, kuma wannan ya kawo zaman lafiya a jihar Kano, kuma ya ba da kamar wani level environment na demokaradiyya ta ci gaba, a samu zaman lafiya a Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya.
To kana maganar irin rusau ɗin nan dai da aka yi, watakila taka tsantsan ya kamata a yi.
E, dama kamar shine irin azarbabin da ne muka magana na fushi da fusata da nuna wani ko an man abu wanda ban ji daɗi ba, to gwamnati yau ta mu ce ba zan zartar da wani abu wanda ko zan fusatar da wasu. To gwamnati ba haka take ba. Gwamnati ta al'umma ce, kuma gwamnati ba ta iya yiwuwa sai da al'umma.
Al'umma, gaskiya.
Saboda haka kuma al'umma su kuma su ne gwamnati. To dole a kiyaye a bi, ba a dan wani ya bata maka rai ba ka ɗauki doka akan dan kana matsayinka na gwamna a wannan jihar. To mu muna ganin cewa akwai darasa da zai gani Ya gani ma da fargaba irin waɗannan abubuwan kotu. Yau ko ɗan ƙanƙanin abu aka ce za a kai ka kotu, dole ka ji fargaba me za ta iya haifarwa, saboda shari'a yadda take saɓani ce ta hankali.
Gaskiya ne. Bari mu leƙa mu ɗan shakata kaɗan, idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa da matashin ɗan siyasa Injiniya Sa'id Hassan Taura take kasancewa a daidai wannan lokaci, wato inda muke duba siyasa da kuma shugabanci na gari a Najeriya. To yanzu lokacin da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kuna tare ne da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa akan harkokin siyasa da kuma shugabanci na gari a Najeriya tare da Injiniya Sa'id Hassan Taura. To injiniya, barkamu da dawa.
To barkamu da sake saduwa.
To mu kalli wannan kamun ludayi na shugaba Tinubu da musamman a yaƙin neman zaɓe da kuka yi ta yi na yaƙi da rashawa. Ka fara gamsuwa cewa ana yaƙi da rashawa, fara tun daga Emefiele har zuwa wannan minista ta jin kai?
To alhamdulillah, shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ban san dalilin ma da bai gaya mutanen Najeriya cewa zai yaƙi da cin hanci da rashawa ba, amma sai ya kudindine. Amma su 'yan Najeriya ko kuma ma'aikatan gwamnati za su gane cewa ana fa aiki da wannan cin hanci da rashawa, domin ka duba shugaban babban bankin Najeriya Emefiele, a inda aka gurfanar da shi a gaban kuliya, wanda har ta kai shi zuwa gidan yari.
Bankin Najeriya.
Wannan kaga babban nasara ce ta wannan yaƙi. A nan an bullo da wasu abubuwa, duk da suna hannun kotu, ba za ka faɗi wasu abubuwa ba wanda mutane da suka shiga ciki, wanda har a satin can za ka ga an kai wa Alhaji Aliko Dangote, wannan babban attajiri na Afirka, sumame a ofishinsa.
Samame ƙwarai kuwa.
Wannan kaga abin takaici ne wanda an yi badakala da dukiyar al'umma.
Gaskiya ne.
To idan ka ɗauki kamar ita wannan ta cikin gwamnati wata 7, ita Betta Edu, ita shugaban minista ta jin kai ta Najeriya, to wannan badakala za ka ga ta saro nasaba ne da wata ma'aikaciyar ta wadda take ƙarƙashin Halima Shehu, wadda take ƙarƙashin wannan agency, Ma'aikatar da ake zuba hannun jari, wato NIC, NISPA.
Halima Shehu. ma'aikata, eh. NSIPA, eh.
Nan to wanda suke so, National Social Investment Program Agency ɗin nan. To zaka duba ga ita Halima a ta an tuhume ta, EFCC sun tuhume ta da karkatar da naira biliyan 44 a wasu asusu wanda masu ban irin zargi da ake yi, wanda kuma bai dace ta yi wannan abun ba. Amma ta nuna EFCC cewa ba ta da damar da za ta ga shugaban kasa ne.
Sa ta kuma aka yi.
So shi yasa ta yi hakan don ta jawo hankalin shugaban kasa da kuma 'yan Najeriya su ga abin da ita wannan Betta Edu take badakala da kuɗin a Najeriya, wanda ya zamanto cewa ita akwai kuɗi da ta fitar naira miliyan 500 da 55, wanda kaga shi bata bi ka'ida ba, wanda Accountant General ita ta nuna mata cewa ba haka ake fitar da wannan kuɗi ba, har shi shugaban ƙasa ita ma ya dakatar da ita.
Da hamsin da wani
A dogon bincike da shugaban ƙasa ya yi na dakatar da ita, bai tsaya a nan ba. Kuma abin 'yan Najeriya ne a jinjinawa shi shugaban ƙasa, saboda bai ƙasa a gwiwa ba lokacin da ya ji wannan abin, ya yi suspending din Halima, ya sake dawo ya suspending na ita kanta minista.
Minister, eh.
Sannan bai tsaya a nan ba, program din da ake a ƙarƙashin ita wannan hukuma ta zuba hannun jari, wato N-Power ɗin da ake bayarwa da wani entrepreneurship, Duk ya dakatar da cin abinci na yara 'yan makarantar gida, duk ya dakatar da waɗanda cash conditional transfer ɗin nan guda huɗu, duk ya dakatar da su.
Duk ya dakatar da su. duka,
Sannan kuma ya kafa hukumar bincike wanda shi minista na finance da coordinator minister na budget and planning, a tsohon gwamnan Kebbi, su zauna su bincika su ga menene ta inda kuɗaɗen nan suke zirarawa, saboda an saki kuɗi daga federal government Abuja zuwa Sule Tankarkar ko Gagarawa ko zuwa can cikin Funakaye, da mutumin da yake cikin nan bai samu wannan kuɗin ba.
Kebbi.
To.
Wannan abun takaici ne yake bata shugaban ƙasa rai, wanda ya yi alkawari ga al'ummar Najeriya zai cire musu talauci sama da mutum miliyan 200 zuwa 300 a Najeriya, amma har yanzu cikin wata 6 zuwa wata 7 ba a samu irin wannan abu ba.
Miliyan 100.
Sannan ka duba za ga wani abin takaici da ita wannan minista ta je ta yi, wanda za ga ta ɗauki kuɗi, wannan kuɗin naira miliyan 585, ta kai shi jihar Legas da kuma jihar da ta fito da wasu jihohi na yankin da idan aka duba jadawalin wanda muke fi talauci a Najeriya, za ga mu mutanen Zamfara da mutanen Jigawa da mutanen Yobe, yankin nan Katsina.
Cross River. Amma can ɗin ma akwai kasafin da tana shirin kaiwa can.
Eh, to amma Amma Malam Umar, abin da nake so ka duba, mu da muka fi raɗaɗin damuwar cewa mu ne muka ya za a samu a cikin jadawalin talauci kuma a ɗauki kuɗi a kai jihar da tafi kowace jiha tattalin arziki a Najeriya.
Sai dai an samu akasi ne a nan.
Wannan baka ai zai zama to cewa wannan akwai wani abu a ƙasa wanda dan tana so ta faranta wa shugaban ƙasa.
Wato ko da ba ma cinye kuɗin za a yi ba, kamun ludayin ma bai yi ba.
Bai yi ba, domin kuma tana so ta faranta shugaban kasa cewa ta kai jihar sa. To shi kuma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da ta fuskance shi lokacin da muke yaƙin neman zaɓe, da za ta tabbatar da cewa ba haka yake ba, ba irin mutanen nan ba ne wanda suke so a yi musu abin da
To amma kuma ai tana tare da ku a lokacin ku.
A lokacin ai lokacin bata fahimce shi ba, ina ganin ba karanta shi take ba, tana abu saboda daga jam'iyya take.
Ko bata fahimce shi ba.
Ka san su 'yan jam'iyya daban suke da 'yan presidential campaign election.
Haka ne. Haka ne.
So zaka ga tunaninsu ma ba ɗaya ba, su suna yi ne ana biyan su, biyan su ake yi, waɗannan kuma suna yi da ƙarfin su da abin da suke da shi a hannu don su ga cewa sun kawo gaci. To irin waɗannan abubuwan ka duba zaka ga bata bi ka'idar da ya kamata ta bi ba hatta a ce an raba waɗannan kuɗaɗe. To abubuwa suka rinka fitowa a wannan ministry har shugaban ƙasa idan ya dakatar da waɗannan abubuwa sati 6.
To amma ya za ka iya kwatanta kamun ludayin nasa na irin tsawatarwa da gwamnatin da ta gabata? Don shi shugaba Buhari ya ce ba a fahimce shi ba ne. Ko a jiya sai da ya ba da dalilan da ya sa bai kori shi tsohon gwamnan babban banki Emefiele ba. Yana ganin cewa ba da gaggawa ake ɗaukan matakai ba, ana buƙatan a yi nazari sai an samu hujjoji da dalilai. Ya ka kalli kamun ludayin mutanen biyu a wajen tsawatarwa?
To alhamdulillah, in ka duba za ka ga ai kamun ludayin ma ya sha bamban fiye da yadda baka zato. Mutumin da 'yan Najeriya ina so su fuskanta su ga cewa mutumin da ɗansa ya shigo a executive council meeting a gaba, ba wani ya tura ba, sawa ya ce ɗansa ya tashi ya fita daga gurin nan, nan ba gurin zuwansa ba ne.
Shi da abokansa da suke shigo.
Shi da abokansa ya ce nan ba gurin zuwa ba ne, guri ne na aikin ƙasa, ba wai guri ba ne na aiki na mu'amala.
Da haka ka a sake ganin ku a nan.
Kar a sake, ya nuna hannu kuma ya gindaya layi, kar su ƙara zuwa gurin nan kuma kar a sake ganin su. To duk mutumin da ya haka, ai kai kanka ka san cewa mutum ne wanda ya zo ya ƙasa aiki. Za ka tabbatar da cewa ba ya zo ba ne da kuma a farko na gaya maka cewa ai ka duba kamar football field ne. Wataƙila tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana cikin field ɗin nan bai san abin da yake tafiya ba, kuma bai san abin da yake gani ba. Yana abu ne kai tsaye, sai da ya fito yanzu ya dawo bayan fili ya ga yadda gwamnati take tafiya, sai a sha ya ce ashe a dalilin da ya sa ban kori wannan tsohon babban bankin Najeriya ba, ashe wani dalili ne sa na manta ne ko kuma wani.
Babban gwamnan banki.
Ai wannan abun kunya ne, abun a matsayinsa na shugaban kasa, abun takaici, bai kamata ma ya wannan magana ba.
To abin takaici, eh.
To amma dama shi haka maganganunsa suke.
Amma kuma da kace yanzu da yake kallo, ai kafin ya zo din ma kallon yake a wasu gwamnatoci, amma ya zarge su, ya zargi Tinubu, ya zargi Jonathan, ya zargi su Yar'Adua da Obasanjo duka, amma bai ga me bai san me.
To lokacin bai shiga cikin field ɗin ba, ya zarge su kuma ya nuna cewa Emefiele ba mutumin arziki ba ne, ba mutumin ƙwarai ba ne, wanda a takarda za a rubuta masa piece of paper without any memo a bashi ya fitar da kuɗi sama da dala biliyan 40 a yi amfani da ita a wani waje, wani agency.
Eh. Eh.
To ya yi ƙalubalantar wannan abin, amma da ya shigo sai muka rasa me ya faru. Wannan dai a shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah Ubangiji da ya kyauta, kuma Allah Ubangiji ya ba mu shugaba nagari. Amma yanzu muna ganin cewa komai yana tafiya daidai.
Yana tafiya daidai.
Eh.
To amma kamar ministoci a yanzu da ma duk wanda ke riƙe da mukamin siyasa cikinsa a ya fara ɗura ruwa. Wannan ya nuna kalaman da Shi shugaban ƙasa ya yi na cewa babu sani ba sabo ta tabbata kenan.
A ta tabbata, domin ba ka faɗa a baki ba ne, a gan shi a aikatau. In muka koma baya, ai shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a tsaye a gurin da ake rantsar da shi ya ce bai san ko ba wanda ya sani ba wanda ya san shi.
Eh, haka.
Saboda haka a wannan maganar ta tsoratar da ma'aikatan gwamnati da yawa.
Mutane,
Wasu ma sun ɗauki kayan gwamnati sun je sun ɓoye a wani waje saboda hankali ya tashi.
Wasu kuma sun dawo da wani abin da
Wasu sun dawo da wani abu. Daga ƙarshe sai suka ga kyanwar Lamici, sai komai ya sake lalacewa, sai abu ya dawo.
Lami.
Kasan shi lokacin da ma ciwo ya fara warkewa, to famin ciwon ya fi lalacewa. To sai zamanto cewa an samu badakala a cikin Gwamnati tsakanin shekara 2015 zuwa 23 ɗin nan, abun da aka yi wani abin sai dai kawai a rufe, saboda in ka ji abin ba za ka iya ɗaukar hankali ma ba zai ɗauka ba.
gwamnati. Ba zai ɗauka ba.
Wanda bai san kamar yanzu ita Betta Edu mai ƙaramin shekaru haka, shekara 36, administratively ba ta san yadda za ta yi guiding din abin ba. Ta zo with irin anxious, with ambition, ina so in zama kaman wane, ina so in yi haka, ko kuma tara kuɗin shine zai sa ba wanda zai iya confronting ɗinta ya mata magana. To kaga waɗannan abubuwan tana lalatawa wannan damar da aka ce za a ba wa mata kaso 35 su riƙe ragamar Najeriya.
Zai iya barazana
Zai iya barazana ga mata kenan. Sannan ta ɓangaren ƙarancin shekaru zai iya barazana ga mu matasa da muke tasowa don mu riƙe ragamar mulkin ƙasar nan. To duk irin waɗannan abubuwan shine.
Amma ba a ganin sa kamar tuntuɓe ne, saboda har yanzu bincike ake a gano meye gaskiyar lamarin. A watakila tuntuɓe ta yi kuma ta sake tasowa, sai dai kasancewar an samu tsohuwar ministan jin kai ɗin ma tana fuskantar irin wannan matsala, sai ake ganin kamar nata ɗin ma ya tabbata.
Eh, to wajen ne akwai tacaccen kuɗi ne wanda ake tura gurin wanda na jin kai ya kamata a ce an
Aikin minista ya kashe kuɗin ne ga al'umma.
ya kashe wannan kuɗi ga al'umma, kuma sai ya zamanto cewa ba a yi framework ɗin daidai ba ne. Ya kamata a ce kamar yadda na gaya ma a baya, tun daga akwati zuwa ward zuwa local government zuwa jiha a dawo presidency. To reverse is the case, sai a juya shi a haka ya zama to ko ina akwai coordinator wanda idan an saki wannan kuɗin ya tabbatar da cewa ya je can grassroots. Saboda lokacin da muka yaƙin neman zaɓe muna cikin kwamiti na grassroots and engagement orientation na kowane yanki da ka fito za a baka ka samu ka yi wa 'yan yankin ka magana yanda manufofin shugaban ƙasa yake.
Kai kana jin inda za a bi hanyoyin da suka dace kuɗin za su isa har ƙauyuka da kake magana?
Har ƙauyuka. Mu Najeriya muna da arziki, muna da wadata arziki, amma babban ƙalubalenmu shine utilizing to managing ɗin wannan arzikin har ya kai saƙon ya kai inda ake so a tura shi. To daga nan sai a datse shi saboda son zuciya, saboda ni zan amfana da shi. Yanzu kaga kamar a National Assembly nan wajen 'yan majalisu, akwai dama da aka bayar na ba da ɗan majalisa guda ɗaya yana da damar da zai kawo kamar mutum 1000 a bashi wani tallafi na naira 25,000 biyar da ake. Sannan akwai sanata wanda shi kuma yana da damar da zai ba da kamar mutum 2,000 wanda su ma za a ba su. To waɗannan 'yan majalisun da kake ganin su ne suka fi kusa ga talaka, kuma su ne suke mu'amala da talaka, ba minista ba. Minista za ka iya zuwa ka same shi, zai ce fa a'a, ni fa ba ni ka ba zaɓi na kai ba, ni dacewa ta ce da gogewa ta da cancanta ta da sanin makama aiki yasa aka ɗauke ni a gurin nan. Saboda haka roƙo tsakanina da ni da kai ba naka ba ne, zan yi aiki yanda gwamnati ta ba da ikon yin wannan aikin. To ita kanta minista da ta zo, abin takaici sai ya zamanto zaka ga report ɗin da ya fara fitowa ta yi indicting ɗin a permanent secretary da daraktoci da deputy director na ma'aikatan gwamnati. Saboda haka Su ma baki ɗaya za ga su ne ma suka sata a wannan hanyar na nuna mata aiki 'yan siyasa ce.
Ta bincike su.
Shi yasa a kullum muke nuna mutanen Najeriya fa babu ɗan siyasa da za a gan shi ɓarawo sai ya haɗa baki da ma'aikatan gwamnati. Saboda ma'aikatan gwamnati shine yake shekara 35 yana aikin gwamnati, shi kuma wani shekara 4 zai zo yi in ya yi ƙoƙari kenan, in bai ƙoƙari ba shekara 2 zai tafi. Su kuma suna nan, su suka san tuggun su suka
Ba ma in ba haɗa kai da su ba kuma aikin ma bai yiwuwa.
To sai in ci a yi gaskiya.
Ni ba zan yi haka ba. Ni ga abin da na zo da shi kuma zan isar da sako. Abin da ban gane ba sai ka bincike, kamar yadda shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake, ka yi consulting, ka samu inda za ka tambayi mutane ya za a yi wannan, ba kai abu kanka tsewa don wata manufa taka da za ka ji kai kaɗai.
Ka yi maganar matasa, watakila akwai barazana da yawa. Ta yaya matasan za su iya fidda kansu a fahimci cewa eh, lalle za su iya riƙon amana ɗin, kamar yadda aka fara samun tuntuɓe ga Abdulrashid Bawa ya zo EFCC, ana ganin matashi ne, an tumɓuke shi. Ga ita wannan minista a baya akwai Maryam Shetty wacce aka sanya sunanta, ita ma aka cire ta da makamantansu. Matasan ko kuna da ƙwarin gwiwa nan gaba a dama da ku?
Eh, abin da muke so ita gwamnatin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta duba ta gani, ya kamata ta ƙara yawan masu ba madafun iko shawarwari a cikin matasa, domin ya zamanto cewa ita demokaradiyya ta koma kamar gidan soja, idan wannan soja go, soja come.
Come.
To idan ya zamanto cewa waɗannan SASA da PAPA da ake bayarwa bai yawaita ba, wanda za su rinka nuna manyan aikin, ana saka musu suna aikin bakin kokar, saboda su waɗannan ƙarfinsu ya ƙare, at least kwakwalwarsu tana buƙatar hutu. Amma in suka samu matashi vibrant thoroughly wanda zai duba ga abin da ya kamata a yi, abin da ya dace, to shine ake cewa gani ga wani ya isa ma wani tsoron Allah, kuma da na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Ruwa, haka.
So irin waɗannan abubuwan zaka ga yadda shugabannin suke yi masu adalci, sai kai maka kwaikwaya. Amma rana guda ɗaya saboda kai wani shafaffe ne, ko kuma kai ɗan lele ne, ko babanka ko kakanka ya taɓa riƙe prime minister a jamhuriya ta ɗaya ko ta biyu, sai a ce a ai wannan ɗan gidan Wane ne ya fito, su ne manya-manyan sun lokacin El Kanemi, to ya kamata a ce a bashi wannan wuri.
Wane ne.
To kaga wannan shine ake samun son zuciya, wanda yanda zai kashe kuɗinsa ba kamar wani Malam Garba da ya fito ba daga Gagarawa ko Sule Tankarkar ya zo ya ce zai amfani da waɗannan dama. To shi yasa muke so gwamnati ta duba ta ga cewa ta ƙara yawan ko a ofis ɗin a mataimakin shugaban ƙasa. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce an ɗauki matasa an sa su a cikin gurin nan suna yi wa gwamnati aiki yadda ya kamata. To daga ƙarshe za ka ga su wannan matasan sun zama gogaggun ma'aikata 'yan siyasa wanda masu riƙo madafun iko, saboda ma'aikacin gwamnati daban, wanda kuma political appointment wanda suke daban suke. To idan aka samu wannan synergy ɗin, suka goge, suka san yadda aikin ke tafiya, to kaga kamar yanzu zamu jinjina wa aviation minister Festus Keyamo, abubuwan da yake a tsanake yake su, kuma yana abu cikin ilimi da dacewa da gogewa da cancanta, domin shi kansa ma ya fitar da jadawalin cewa idan ka zo ne don kai kuɗi lokacin da na baka appointment kai aiki da ni, to ka cire wannan abun a zuciyarka.
In ji shi Festus.
In ji Festus Keyamo, ya ce ka bani takardarka ka gani. To muna alfahari saboda akwai mutanenmu da yawa da ya ɗauka a matsayinsu na SA. Wannan abin a jinjina masa ne, kuma irinsu muke so su zamanto cewa a gwamnatin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Ire-iren ku da yawa da kuka yi wannan kwamitin yaƙin neman zaɓe, matasa da yawa da ba a ba ku mukamai ba har kawo yanzu. Shin ko wani mutum ya kalle ka zai ga hankalinka a kwance, me?
To alhamdulillah, mun fawwala komai zuwa ga Ubangiji, kuma ba mu tada hankalin kanmu ba. Muna sha'awar gwamnatin, abin da ake yi muna jin daɗi, kuma muna bibiyarta, muna ganin inda aka samu kuskure da inda aka yi daidai. Kuma za mu shiga cikin gwamnatin, duk da an san mu muna cikin gwamnati, za mu tada yadda ka sama baki a yi haka a yi daidai. Wani zuciyarka tana kyau, kana samun kwanciyar hankali, kuma kana jiran lokaci. Wannan shine kawai abin da
To a ƙarshe, wannan kalmar ta Renewed Hope na sabunta fatan 'yan Najeriya, akwai yiwuwar za a sabunta fatan nan duk da akwai matsaloli a ƙasa tun bayan ayyana janye tallafin man fetur da shugaban ƙasa ya yi, wanda in akwai wata tawaya da shi shugaba Tinubu ya fuskanta daga hawansa kawo yanzu, to bai wuce jaye wannan tallafi ba. Ta ina fata za ta cika ɗan Najeriya yana cikin irin wannan hali?
To alhamdulillah, kamar yadda ita ƙungiyar kwadago take magana na nuna cewa za a ƙara shi minimum wage na Karancin albashi na ma'aikatan gwamnati.
Ƙarancin albashi.
To wannan yana daga cikin abin da zai sake rage wani raɗaɗi Sannan kuma masu zuba hannun jari za su zo, sun fara ganin yadda ƙasa an fara samun zaman lafiya da kwanciyar hankali, da kuma wanda ya taɓa dukiyar al'umma za a iya taka masa birki. Idan ka duba ka gani, na koma baya, za ka ga har da tsohon minista na power lokacin Olusegun Obasanjo an gurfanar da shi a gaban kuliya, wanda shari'a bata ƙare ba aka ce to a kai shi gidan yari na wucin gadi kafin. To kaga wannan in ba jajirtaccen shugaba kuka samu ba, ba za a samu irin dan dole zai ka dan tsorata kaga cewa ka zo sabo ya kamata. Wannan gogaggen dan siyasa ne kuma an yi gwagwarmaya da shi. To wannan muna ganin cewa Renewed Hope ɗin da ake nema a Najeriya, yau muna wata 7 kenan zuwa 8, ko shekara wannan gwamnatin ba ta yi ba, amma abin da ta yi za ka iya cewa kamar an shekara 7 ana masa. Amma maganar da ka faɗa shine wannan ɗan raɗaɗin da ake ji na tsadar hawan fetur. Amma insha Allah Dangote Refinery ta fara aiki, sannan kuma Port Harcourt, kamar yadda muka yi magana a nan baya, ita ma ta fara. Jiya nake jin labarin cewa Kaduna a end of this year 2024 ɗin nan, Disamba, ita ma za ta fara aiki. To muna ganin insha Allah dan Najeriya zai zaɓi gidan man da zai iya sha akan naira 250 ko naira 100 haka.
To Allah ya sa, tunda fata ne kuma an ce fata na gari lamiri.
Gaskiya ne.
To muna godiya ƙwarai da gaske, injiniya, bisa ga wannan gudunmawa da muka tattauna cikin wannan shiri.
Ne da
To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farko har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda tattaunawa ta kasance tare da matashin ɗan siyasa Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda yake mamba ne a kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa na 2023, wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. To a madadin shi bakon namu da kuma musamman sauran ma'aikatanmu Suleiman Hassan, Pamilarin da kuma Capacity wanda suka wato naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerald ya sada mu da ku. A madadin su baki ɗaya, ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe, nake ban kwana da ku. Ku tare mu gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.